Bismillahirrahmanirrahim. Triplets babi na 63. Ummi sai faman cin abincin da take cikin kwanciyar hankali. Tana farin ciki Nawid nata ɗaya tilo zai yi aure, kuma zai auri yarinyar da take bala'in so bayan shi, wato Baby. Ita kuma Jeli tana zaune tana ta yagar cinyar kaza hankalinta kwance, bata san me duniya take ciki ba, bata san abin da ake shirya mata ba. Kusan dai Jeli da masifar ƙaunar nama, idan tana cin naman nan bata ji bata kuma gani. Gaba ɗaya barin duniyar mutane take, ko magana kake mata bata amsa matuƙar tana gaban nama. Abun Nawid, dama ina son mu yi magana akan auren Baby da Nawid. Wani irin dum-dum gaban Nawid ya ba da duka, shi kansa Abu dukan uku uku kirjinsa yayi. Har wani irin duhu ya gani ya girma masa ta gaban idonsa. Lokaci guda ya rasa natsuwarsa, sai wani ɗan kame-kame ya fara yi kamar wani mara gaskiya. Abin Nawid, lafiya na ga yanayinka ya canza cikin ƙanƙanin lokaci haka? Cewar Ummi, ta yi magana cikin kwanciyar hankali. Shi ma Nawid ba ƙaramin mamakin ganin abunsa ya shiga yanayi mara kyau yayi ba. Da ƙyar Abu ya iya saita natsuwarsa ya ce, "Ina fa lafiya? Ai ba lafiya. Dole ki ga damuwa a tattare da ni." Zaro ido Ummi ta yi yayin da shi ma Nawid ɗin ya buɗe kunnuwansa yana jiran ya ji me Abu zai ce. Sai addu'a yake Allah ya sa Abu ya ce wannan haɗin da za a masa shi da Jeli baya so, bai yarda ba. Cike da tashin hankali Ummi ta ce, "Abin Nawid, ka mini bayani menene matsalar?" Ta yi magana tana ƙara zaro ido cike da damuwa. Dogon numfashi Abu ya ja tare da sauƙi a hankali kafin ya ce, "Ba na son wannan haɗi na Nawid da wannan yarinyar Baby." Wani sanyi Nawid ya ji ya ratsa masa daga tafin kafarsa har zuwa tsakiyar kansa. Wani murmushi ya bayyana akan fuskarsa. A ɓangaren Ummi kuwa ƙara waro ido waje ta yi ta ce, "Abu, menene yasa baka son haɗin?" A taƙaice ce, "Saboda tsintacciyar mage ce, ba mu san asalinta ba." Ayya, Jeli baiwar Allah tana can duniyar kaza, ba ta tare da su, ba ta san wainar da ake toyawa ba. A'a Abin Nawid, kada mu yi haka da kai. Idan muka ce don bata da asali ba za mu bata ɗanmu ba, to waye kake tunanin zai aure ta? Mu da muka san komai ma mun ƙi yarda, to waye kake tunanin zai so ta? Kuma ma ai yanzu mun zama mu ne asalin iyayenta, komai nata. Ɗora fuska sosai Abu yayi kamar da gaske yana son hana Nawid ne don Baby bata da asali. Alhalin kuma kansa yake gyarawa hanya, yana son ya rushe maganar Nawid ne don ya gina tasa. Nawid, na gama magana. Ɗana yaro ne mai asali, don haka ba zai auri wadda bata da asali ba. Ya kai ƙarshen magana tare da cire hannunsa daga abincin ya miƙe ya bar wajen. Cike da ɓacin rai a zahiri, amma cikin ransa kuma farin ciki kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Sosai Ummi ta ji ba daɗi kuma ta ƙudire a ranta sai Nawid ya auri Jeli don ita ce zaɓinta. Ba ta son Nawid da kowace mace face Jeli. Ko me zai faru sai dai ya faru. Jeli Nawid zai aura. A matuƙar ɓace ita ma ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. Yau ranta a ɓace yake sosai, ba za ta je wajen abun ɗin ba. Kwanciya ta yi a ɗakinta. Shi ma Nawid ganin iyayen nasa sun tafi ya sa ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Ransa fes sai wani murmushi yake saki. Abinsa ya rushe maganar aurensa da mahaukaciya a cewarsa. Ita kuwa Jeli sai faman cin naman kaza take. Kwata-kwata ma bata san me suke tattaunawa ba. Tana dai jin zancen nasa amma sama-sama haka yana bi ta gefen kunnenta. Sai ta cinye kaza guda tas, ko kaɗan bata rage ba, kamar wata mai aljanun cin nama. Bayan ta kammala sai ta miƙe ta wuce bedroom ɗinta tana lashe baki kamar wata tsohuwar mayya. Tana shiga ta haye saman gadonta tana sauke ajiyar zuciya. Yau ko kayan barci bata samu sa'a ba, don dama Ummi ke saka mata kayan barcin. Yau kuma ran Ummi a ɓace yake. Abu da Ummi ransu a ɓace barci yayi awon gaba da su. Nawid kuwa farin ciki far ransa yayi barci. A gefen ita ma Jeli da yake bata san me ake kullawa sai ta yi barcinta cikin kwanciyar hankali. A ɓangaren Umaisha kuma, bayan sun ɗan yi shiru na 'yan mintuna ne, Umaisha ta katse musu shirin da cewa, "Ya Akil, dan Allah gobe ka ɗauko Anti Afi ta zo ta zauna mana kwana 2, kaji?" Shafa kansa yayi kafin ya ce, "To, na ji, kuma zan je na ɗauko ta." Wani daɗi Umaisha ta ji ya rufe ta. Da sauri ta rungume su tana murna. "Za ki ɓalla ni ko?" Ya tambaya yana tsare ta da ido. Dariya cikin hawaye ta yi tana faɗin, "Kai ya Akil, ni na isa na ɓalla ka ne?" Shiru ya mata dan shi ma ba mai son yawan magana ba ne. Haka suka yi shiru, ta yi lub a jikinsa har barci ya ɗauke ta, shi kuma sai faman kallon fuskar ta yake. Rimsha. Bayan sun gama girki ita da Iya, ta fito ta shige cikin banɗaki ta sake yin wanka abinta. Dan Rimsha akwai ta da son wanka. Bayan ta yi wanka ta sake shirya cikin wata doguwar riga ta Kausar ta fito falo. Nan ta samu Kausar da Aila suna cin abinci, amma kowa kwanansa daban, ma'ana daban-daban. Iya ta saka musu abincin, kusa da su ta zo ta zauna. Aila ce ta jawo wani kwano da ke rufe a gefen su ta miƙa mata na faɗin, "Ga naki abincin." Karɓa ta yi ta fara ci tana jin daɗi, yau ta iya yadda ake yin miyar stew da shinkafa. Suna tsaka da cin abincin ruwan sama mai ƙarfin gaske ya ɓarke. Babu hadari babu komai suka ji zubar ruwa kamar bakin ƙwarya. Mamaki ne ya kama Aila, cike da mamaki ta ce, "Dama wai har yanzu lokacin damina muke ne?" Kausar na fama da ƙoƙarin gutsurar ganda ta ce, "Eh mana, ni ma dai abin ya bani mamaki, rabon da na ga ruwan sama yau wajen sati 2 kenan. Tunda muka shiga daular mutuwa, kuma da muka fito ma ba a yi ruwa ba har muka iso nan." Juyawa Aila ta yi tana ƙoƙarin wa Rimsha magana, sai suka ga Rimsha ta ajiye kwanon abinci ta miƙe da gudu ta yi waje. Cikin sauri Aila ta ajiye cokalin hannunta ta miƙe ta bi bayanta. Don a tunaninta wani abin ne Rimsha ta ji a waje, shine ta je ta leƙa.
Rimsha na fitowa ta shige cikin ruwan saman nan, tana dariya tana juyi a ciki kamar kifi. Mamaki ya hana Aila magana, ta tsaya kawai daga bakin ƙofa ta zuba wa Rimsha ido. Ita kam Kausar dama idan tana cin abinci ba ta taɓa yarda wani abu ya tayar da ita. Ba ta tashi har sai ta kai aya a cin abincinta. Sai ta ga ƙarshen kwano take samun nutsuwa, don haka yanzu ma bata taso ba. Wani nishaɗi Rimsha ke ji yana ratsa ta, sai juyi take cikin ruwan saman tana dariya. Ga ruwan zuba yake sosai kamar da bakin ƙwarya, gashi babu iska. Tun tana ƙarama take bala'in son ruwan sama. Ko lokacin da suke gida tare da Daɗi, in dai ba cikin dare aka yi ruwan sama ba, inda rana ne sai ta shiga. Tun Daɗi na hana ta har ya haƙura. Rimsha, kina son ruwan sanyin nan ya sake mura ko? Daga bayanta ta ji wannan zazzakar murya mai kama da tata. Askwana ta juya. Malika ce ke tsaye ita ma cikin ruwan saman tana murmushi, dimple ɗinta irin na Rimsha na lotsawa. Yar dariya Rimsha ta yi kafin ta ce, "Malika, me kika zo yi a nan? Ko dai ke ma 'yar nan garin ce?" Matsowa kusa da ita Malika ta yi tana ta murmushi ta ce, "A'a, ni ba 'yar nan bace, na zo wucewa ne na ganki kina wasa cikin ruwa, na ce bari na zo mu gaisa." Ƙara faɗaɗa murmushi Rimsha ta yi tana faɗin, "Gaskiya kina da kirki sosai, na gode." "Duk kirki na ai ban kai ki ba Rimsha," cewar Malika. Shuru Rimsha ta yi tana tunanin wani kirki ita kuma ta yi da har Malika ta ce tana da kirki. "Rimsha, ki fita a cikin ruwan nan fa, kada mura ta kama ki," cewar Malika. Ta yi magana tana ƙara matsowa kusa da ita. "Malika, to ai ke ma kin shiga cikin ruwan, ke ma ki fita kada mura ta kama ki." Jan dogon hancin ta Malika ta yi kafin ta ce, "Ni kan mura ba za ta kama ni ba, don asali na ma a ruwa nake rayuwa, ke dai ki fita." Rimsha za ta yi magana Aila da ke tsaye a bakin ƙofa ta cikin falo tana ganin ta ce, "Rimsha, kanki ɗaya kuwa?" Jiyawa Rimsha ta yi ta kalle ta tana faɗin, "Ban gane kaina ɗaya ba, me na yi kuma?" Ta yi magana tana zaro idonta. "Da wa kike magana to?" cewar Aila. Da sauri Rimsha ta sake dawo da kallonta kan Malika da ke tsaye ta goya hannu a kirjinta. Sai murmushi take tana kallon su. Jiya ta yi ta sake kallon Aila. A ɗan tsorace ta ce, "Aila, ban gane da wa nake magana ba, ni da Malika ce mana." Dan sako kai waje Aila ta yi ta leƙo da kyau ko za ta ga wani ko wata da ke magana da Rimsha, amma sai ta ga wayan babu kowa. A kula ta ce, "Wace ce kuma Malika, ina kuma take? Da ni ban ga kowa a nan ba." Zaro ido sosai Rimsha ta yi ta ɗan ja baya daga kusa da Malika, ta matsa tana faɗin, "Ga ta nan, kin ganta?" Zaro ido Aila ta yi da nufin ta yi tozali da wacce ake nuna mata ɗin, amma babu abin da ta gani. "Ki daina wahalar mini da kanki Rimsha, Aila ba za ta gani ba," cewar Malika. Jiyo da kallonta kan Malika ta yi, kirjinta sai dukan uku uku yake, ta tsorata sosai. Ta ya za a yi a ce ita tana kallon Malika amma Aila ba ta kallon ta? "Me yasa kike tunani Rimsha?" Malika ce ta katse mata tunanin da take da tambayar ta. Yar firgici ta yi kafin ta ce, "Dole zan yi tunani mana Malika." Tsare ta da ido irin nata Malika ta yi tana faɗin, "To tunanin me kike yi?" Ita dai Aila ta ga ikon Allah. Dan ba ta ganin Malika sai ta ga Rimsha na ta surutu ita kaɗai, kuma abin mamaki ba ta iya jiyo me Rimsha ke faɗa, sai dai bakinta kawai take gani yana motsawa. "Malika, me yasa Aila ba ta ganin ki?" cewar Rimsha. Ta yi magana a tsorace. "Kina son ta gani ne?" Malika ta tambaya tana sanya hannunta a saman tsakiyar kan Rimsha don ta tare mata ruwan saman da ke dukan tsakiyar madigarta, don ruwan zuba yake sosai kamar da bakin ƙwarya. "Eh mana Malika, yana da kyau ai kowa ma ya ganki. Ai bai kamata ki ɓuya ba, ba sa ganin ki. Ai sai su yi tunanin da aljana nake magana." Girgiza kai Malika ta tana faɗin, "Yaro yaro ne, amma dai ke yarinya ce mai zuciyar manya. Ki ce Aila ta kalli cikin ɗaki." Ƙananan shekarun Rimsha ya hana ta gane inda Malika ta dosa, don haka sai ta juya ta ce, "Aila, ki kalli cikin ɗaki." Aila kuma ta yi zaton wani abu Rimsha ke nuna mata a cikin ɗakin, don haka sai ta juya. Ta kai kallon ta cikin ɗakin, kafin ta juyo Malika ta bayyana yadda kowa zai iya ganin ta. Aila ganin babu komai a cikin ɗakin yasa ta juyo tana faɗin, "Rimsha, me zan gani a cikin ɗakin don na juya ban ga komai?" Bata ƙarasa magana ba idan ta ya sauka akan kan Malika. A zabure ta ce, "Wace wannan mai bala'in kama da ke ɗin kuma Rimsha?" Jiyowa ta yi tana kallon Aila kafin ta yi magana. Aila ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Da sauri ta dawo da kallon ta kan Malika, sai ta ga wayan babu Malika a wajen, Malika ta tafi. Shi da tsoro ta fara waiga ko za ta ga Malika, amma babu ita, babu alamarta. Da gudu ta kwasa ta bar cikin ruwan ta nufi wajen Aila inda take kwance magashiyan a ƙasa. Kanta ta yi ta fara jijjiga ta tana kiran sunanta. Hakan ya yi sanadiyar jawo hankalin Iya da kuma Kausar. Da sauri suka ƙaraso wajen a tare, yana faɗin, "Lafiya Rimsha?" Ganin Aila kwance magashiya a ƙasa ya sa Iya ta yi kanta tana kiran sunanta. Ruwan saman da ake zuba daga jikin Rimsha shi ya zubar wa Aila a fuskar ta zuwa wuya. Hakan ya sa ta farfaɗo daga suman da ta yi. Har suna haɗa baki wajen cewa, "Aila, lafiya?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Babu komai," dan ta mance. A zahirin gaskiya abin da ya sanya ta suma shine ta ga lokacin da Malika ta ɓace, kuma kafin ta ɓace sai ta ɗora hannunta akan Rimsha tana sakin kul murmushi sannan ta ɓace. Lokacin ita kuma Rimsha tana kallon Aila ɗin abin ya faru. Wannan shi yasa Aila ta suma. Da ta farfaɗo kuma ta kasa faɗa musu me ta gani yasa har ta suma. Haka ta miƙe sai tambayar ta suke, amma ta ce bata sani ba, ita bata san komai ba. Haka suka ƙyale ta. Iya da Kausar suka koma cikin gida tare da Aila. Ita kuma Rimsha tsayuwa ta yi a waje tana tunanin ina Malika ta tafi lokaci guda. Ko alamar ta babu. Sannan me ya sanya Aila suma? Sosai ta shiga duniyar tunani, sai dai kuma babu wata amsa. A hankali ta sako kafar ta Bata dandara ba, ta sake komawa cikin ruwan saman ta ci gaba da wankanta, don ita da ruwan sama ba a raba su. Wannan bakin gashin nata rabi ya kwanto a fuskarta, rabi kuma ya kwanta har gadon bayanta, sai sheƙi yake gwanin ban sha'awa. Ruwan sama ya kai awa ɗaya yana zuba kamar da bakin ƙwarya. Haka Ramsha ta tsaya a cikin ruwan tana wanka har sai da ruwan ya ɗauke. Bayan da Aila da Iya ba su yi ba da ita akan ta fita cikin ruwan, amma ta ƙi. Har sai da ruwa ya ɗauke sannan ta koma cikin falo, sai daga ruwa take. Tana shiga falo ta wuce ɗakin Kausar wanda yanzu ya zama ɗakin su. Canza kaya ta yi zuwa riga t-shirt da wani wandon palazzo jeans na Kausar. Ta yi kyau sosai don wankan da ta yi a cikin ruwan nan ba ƙaramin fita ta yi ba, har wani sheƙi fata da take sosai kamar ita ta yi kanta. Sai bayan da ta gama shiri ne ta dawo falo ta ɗauki abincinta ta ci gaba da ci, tana yi tana murmushi, tana shafa ƙirjinta wajen zanen sunan GAR kamar bata da lafiya. Bayan sun kammala cin abincin ne suka zauna shiru, kowa da abin da yake tunani. Can kamar wanda aka tsikara, Ramsha ta miƙe tana faɗin, "Kausar, bari na tambayo Iya ko tana da waya, in saka lambar mamana ko sista na in kira in ji ko tana shiga." "To," kawai Kausar ta ce mata. Wucewa Ramsha ta yi zuwa bedroom ɗin Iya. A bakin ƙofa ta tsaya ta yi sallama. Daga cikin ɗakin Iya ta amsa tare da bata izinin shiga. Cikin Ramsha ta shiga tana faɗin, "Sannu da huta, Iya." Da fara'a Iya ta amsa mata tana daga kwance saman gadonta. Daga ɗan gefe ta tsaya cikin girmamawa ta ce, "Iya, dan Allah idan kina da waya ki taimaka min da ita. Zan saka lambar mamana ko sista na ne na gwada kira." Ba tare da Iya ta sake wata magana ba ta ciro babban wayar ta ƙirar Tecno ta miƙa mata. Cikin sauri Ramsha ta karɓa wayar, jikinta har wani rawa yake wajen karɓan wayar. Cike da zumuɗi ta fara gwada lambar mom, sai da ƙirjinta ya ba da wani dum dum lokacin da kunnuwanta suka ji layin mom a kashe. Sake gwadawa ta yi, nan ma a kashe. Kamar za ta yi kuka ta sanya lambar Jahan, shi ma a rufe. Nata lambar ta sa ta gwada kira, shi ma a kashe. Tura ɗan bakin nan nata ta yi kafin ta gwada lambar dadinta, duk da ta san tasa wayar a kashe take, saboda tun kafin ta bar gida lambarsa ba ta shiga. Kamar a mafarki ta ji lambar daɗi ta shiga. Sai sauri ta ciro wayar daga kunnenta don ta gani shin daga sai lambarsa ta sanya da kyau ko kuma akwai inda ta yi kuskure. Tabbas da gaske ne, babu wani kuskure, lambar daɗi ne, sai dai wayar ta yi ringin har ta katse ba a ɗaga ba. Ya dai tana daga kwance ta zuba mata ido. Sake kira na biyu ta yi, nan ma ba a ɗaga ba. Sai a karo na uku ne aka ɗaga. Cike da zumuɗi ta ce, "Hello daddy." Wani murya ta ji wanda da alama Hausa bai ishi mai wannan muryan ba. "Hello, waye ne?" Mai wannan murya ya tambaya. Sake ciro wayar daga kunnenta ta yi don ta sake tabbatarwa da kanta lambar daɗi ne. Tabbas lambarsa ne. Sake mai da wayar kunnenta ta yi ta ce, "Ina wuni?" Bai amsa gaisuwar ba sai ce, "Waye ne wai?" A kula ta ce, "Kai ba musulmi ba ne?" Shi ma da alama ya ji haushin maganar nata, da ɗan ƙarfi ya ce, "Ban sani ba. Ki kira ni kuma kina neman gaya mun magana?" Ɗaura fuska ta yi kamar tana gaban shi. Ta ce, "Ka ba mai wayar wayarsa, ina son yin magana da shi." "Ke wai waye ke ne tukunnan ma?" Kamar za ta masa faɗa sai kuma ta tuna cewa dadinta take nema. Da haka sai ta ce, "Na Allah ka ba mai wayar wayarsa, ni ‘yarsa ce, magana nake son yi da shi, ka taimaka." "Ke, ni ba ni da wata ‘ya, wannan waya kuma waya na ne, don haka kada ki sake kira." Ranta ya ɓaci sosai, cike da jin haushi ta ce, "Kai malam, idan baka ba mai wayar wayarsa ba, wallahi sai na sa an ɗaure ka, dan kaga ina bin ka a hankali ko?" To fa ba ƙarya jinin da ke gudu a jikin Jihan shi ke gudu a jikin Ramsha. Jin ta ce za ta saka a ɗaure sa sai ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ni ban san mai wayar nan ba, wata ɗaya da ya wuce ne na tsinci wayar kusa da wani gawa. Na dawo daga gona zan koma gida lokacin. Da Allah ki rufa mu asiri, wallahi ban san komai ba. Wasu ne suka kashe shi." Saboda tsabar shiga tashin hankali ta kasa tsayuwa akan kafafunta. Zubewa ƙasa ta yi ta zauna zaman dirshan. Nan take hawaye masu zafi suka fara zarya akan kumatunta. Cikin sauri Iya ta sauko daga kan saman gadon. Ganin Ramsha na hawaye ta tada mata da hankali. "Bawan Allah, a wani gari kake?" Ramsha ta faɗa cikin kuka. "A nan Agadas nake." Sakin wayar Ramsha ta yi, wayar ya faɗi ƙasa. Kuka ta sa mai tsuma zuciyar mai sauraro. Yanzu daman da gaske ne dadinta ya rasu? Ta tambaye kanta, tambayar da bata da amsar shi. Sosai Iya ta rinka bata baki tana bata haƙuri, tare da tuna mata da yarda da ƙaddara. Ramsha ta sha kuka har ta ƙoshi, da ƙyar Iya ta iya samo kanta har ta yi shiru. Bayan ta yi shiru ta miƙe jiki ba ƙwari ta koma ɗakin Kausar don kanta da ke mata barazanar fashewa saboda ciwo. Tana son ta kwanta ta huta. Kausar da Aila suna falo ba san me ke faruwa ba. Tana shiga ɗakin Kausar ta haye gado ta kwanta tana mai da numfashi tare da cin hanci. Tunanin irin rayuwar da suka yi da daɗin ta fara yi. Tana yi wasu siraran hawaye na biyo ta gefen idonta zuwa kunnenta. Washington. Romeo zaune yake saman katafaren lallausan gadonsa, jikinsa na sanye da farin shirt da farin singlet. Hakan ya bayyana da kyakkyawar ƙaƙƙarfar surar jikinsa irin na jaruman sadaukan yaƙi. Ya zuba wa system da ke gabansa wa'innan daradaran idon nasa. Ya yi shiru ya duƙufa aiki yake sosai a nutse, sai faman cizon lallausan lips ɗinsa yake. "What? CIA?" Ya furta da ɗan ƙarfi, ƙara zaro daradaran idonsa ya yi.
Alamar abin da yake gani a cikin system ɗin ya ɗan ɗaga mishi hankali kuma ya bashi mamaki. Wayarsa da ke gefensa ya fara ruri yana neman ɗauki, sai da wayar ya kusa katsewa, sannan slowly ya maida idonsa zuwa kan wayar. Dr. Tyrion shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayar. Shiru ya ɗanyi bai ɗauka kiran ba har wayar ta katse. Kira na biyu ne ya sake shigo, alamar Doctor fa a matse yake. Shiru layin yayi kamar mai tunani. Kiran na gab da yankewa ne ya sa hannunsa a nutse ya ɗauki wayar tare da yin picking call ɗin. Tun bai yi magana ba ya ji sautin kukan Michael ta cikin wayar. Katse kiran yayi ba tare da yayi magana ba. Ya miƙe cikin sauri ba tare da ya kashe system ɗinsa ba ya nufi toilet. A natse ya yi wanka, sannan ya fito ya sanya ya tsaya a gaban mirror. Ya shafa skin ɗinsa da mayuka masu ƙamshi tare da feshe jikinsa da turaruka masu ƙamshi, sannan ya wuce dressing room ɗinsa. Bayan wasu 'yan mintoci ya fito sanye da wandon jeans fari tas da turtle high t-shirt. Ya yi kyau sosai. Ya ɗauki wayarsa ya fito ya bar system ɗinsa. Ko da yaushe motocinsa a shirye suke duk lokacin da ya fito don su tafi wani waje. To tafiya kawai za su yi. Yanzu ma yana fitowa kawai buɗe masa ƙofar motarsa wani jibgegen baturen soja ya yi. Fari ƙal da shi. Duka sojojin Romeo farare ne, masu ƙirar cikakkun mazaje. Kallo ɗaya zaka musu kasan sun shirya shiga filin daga a kowane lokaci. A shirye motocin nasu suka tashi suka miƙi titin bakin babban gate ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.